Alaihi wasallam ta biyu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Saudatu bintu Zam'a. Wannan mata baiwa Allah mai girma ta kasance nasabarta sunanta Saudatu bintu Zam'a bin Qais radiyallahu anha. Sunan mahaifiyarta a Shamus bintu Qais shine sunan mahaifiyarta. Sannan kuma ‘'yan uwanta maza da ‘'yan uwanta mata akwai Abdu bin Zam'atu sunansa, ya musulunta ranar Fatahu Makka kenan. Ya kasance daga cikin shugabannin sahabbai. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin ɗan uwanta akwai Malik bin Zam'atu, shi ma ya yi hijira zuwa garin Habasha, hijira ta biyu tare da matarsa Amratu. Sannan akwai ɗan uwanta Abdurrahman, shi ma haƙiƙa sun yi kusuma, shine mutumin da aka kusuma ɗin akan nasabarsa, wanda manzo Allah ya ba da hukuncin cewa ɗan Zam'a ne. Bayan wannan kusuma da aka yi da jayayya, ɗan waye, wannan ya ce ɗansa ne, wannan ya ce ɗansa ne, to da ƙarshe sai manzo Allah ya ce ɗan Zam'atu ne. Wannan su ne daga cikin ‘'yan uwan ita wannan baiwa Allah. Yana daga cikin siffar wannan baiwa Allah mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Saudatu bintu Zam'a, ta kasance mace ce mai yawan zuhudu, sannan mace ce mumina, sannan ta kasance mace ce ita kaɗai wacce ta kasance tana yawan ba wa manzo Allah sallallahu alaihi dariya, tana da yawan wasa da barkwanci, tana ba wa manzo Allah dariya wasu lokuta. Sannan kuma ta kasance shugaba ce mai girma daga cikin matan wannan lokaci, sannan mace ce mai matsayi. Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance tana cewa ban taɓa ganin wata mace mai tsananin, ma'ana mace da take da tsananin zuhudu ba da kuma abin da yake nagarta fiye da ita Saudatu bintu Zam'a. Nana Aisha radiyallahu anha tana wannan yabo a gare ta, yabo mai kyau, tace mace ce mai kirki, mai zuhudu, sannan mace mai salaha. Bayan wannan sadakin da aka bata shine dirhami 40 aka bata, 400 kai, dirhami 400 aka baya a matsayin sadakinta. Sannan yana daga cikin abubuwan da ita wannan baiwa Allah Saudatu bintu Zam'a ta kasance ita ce mace ta farko wacce manzo Allah ya aure ta bayan Nana Khadija ta bar duniya. To kaga ita ce matarsa ta biyu kenan. Bayan Nana Khadija ita ya fara aure. Sannan ta kasance daga cikin matan ma'ana ummahatul mu'minina. Ita wannan baiwa Allah ta kasance ta yi hijira zuwa garin Habasha don gudu da addininta tare da mijinta na farko kenan. Ta kasance a lokacin da aka hijira da aka tsangwama wa musulmai a wannan lokaci, suka ce bari su koma Habasha, wala Allah a sa dan sarara a can su yi addinin su. To ita ma tana daga cikin wanda suka yi wannan hijira zuwa garin Habasha tare da mijinta na farko Sakran kenan bin Amr al-Ansari. To wannan mijin nata lokacin da ya dawo daga wannan hijirar tasa sai ya rasu. Da ya rasu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, domin mutanenta sun kasance masu tsananin adawa ne ga annabi da addinin musulunci. To sai manzo Allah ya aure ta saboda wannan siyasa din, dan a kare mutuncinta da kuma addininta da kuma cutar da wannan mutane nata za su yi mata in ta koma. Tunda mijinta dama ya rasu, to ana gudun in ta koma za a tsananta mata, za a takura mata, za a hana ta addininta. Sai manzo Allah ya yi amfani da wannan damar tasa dan a kare addininta da kimarta, sai ya aure ta. Sannan ta kasance a wannan lokaci da manzo Allah ya aure ta tana shekara 55 a lokacin da ya aure ta. Sannan Nana Khadija bintu ma'ana wannan Saudatu bintu Zam'a ta rasu a ƙarshen zamanin khalifancin Umar bin Khattab, a ƙarshe-ƙarshen khalifancinsa ta bar duniya a garin Madina shekara ta 54 daga hijira, ma'ana bayan hijira kenan, shekara ta 54 bayan hijira. Sannan ta rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi guda 5. Wannan ita ce Saudatu bintu Zam'a radiyallahu.